Ba a ba su komi, nonon gaba ne aka ba su. Cikin sati guda nonon gaban ya ƙare. Ana ta neman abin da za a ba su, sai aka ce mu koma asibiti, suka ce su ba taimakon da za su yi mana. Bayan shi ina da 'yan kuɗi 4,000, an ka sayo musu wata madara gwangwani guda. Muka taho da ita ta ƙare, sai mutane sun ka ce yanzu a'a za a yi. An ka ce to a ci gaba da ba su kamun gero.
Hatta ma da bisa san suna, wallahi bashi ni ci. Wallahi ni yi suna nasu.
A kamu na gero, kamar shi ne nan ga hannunki ana wanda aka ba su?
Shi ne wanda aka ba su. Bala yana da ma kuɗin da zai auno musu yanzu, sai dai in sahiya ta waye ya samu 50 ko 30 a sayo musu a rinƙa tura musu.
Suna sha idan an ba su?
Suna sha dole.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. A malama, menene sunanki?
Zara'u.
Zara'u, daga wani gari kike?
Ƙasar Zamfara.
Wani gari?
Bakura.
Cikin wani ƙauye?
Ekubanci.
To na'am. A ke mun ganki da jarirai guda uku, ‘yan uku ne?
'Yan uku ne Allah ya bani.
Yaushe aka haihe su?
Yau sati 6.
Sati 6.
Wata 1 da sati.
Na'am. A to yaya yanayin ɗawainiyarsu?
To yanayin ɗawainiyarsu alhamdulillah. Muna nan muna iya ƙoƙarinmu. Amma yanzu gaskiya muna neman taimako.
Kamar wani irin taimako?
Abincin da za su ci, a taimaka wa mahaifinsu.
Kamar tun lokacin da aka haihe su sun samu wata kulawa daga kamar hukumomin asibiti?
Ko guda ba su samu.
Gida kin haihe su ko asibiti?
Na haihi ɗaya gida, na haihi biyu asibiti.
Kamin a haihe su, kamar akwai wani lalura da kin kai fama da ita ta ɗawainiyar su lokacin da suna cikin misali?
Ƙwarai da gaske.
Kin zauna asibiti akan haka?
A'a, ana dai zuwa ana awon, ana cewa lafiya lau.
To bayan an haihe su kin ce ba samu wata kamar kulawa ba haka daga likitoci, kamar menene ake ba su a matsayin abincin su tun lokacin da aka haihuwa?
Ba a ba su komi, nonon gaba ne aka ba su. Cikin sati guda nonon gaban ya ƙare. Ana ta neman abin da za a ba su, sai aka ce mu koma asibiti, suka ce su ba taimakon da za su yi mana. Bayan shi ina da 'yan kuɗi 4,000, an ka sayo musu wata madara gwangwani guda. Muka taho da ita ta ƙare, sai mutane sun ka ce yanzu a'a za a yi. An ka ce to a ci gaba da ba su kamun gero.
A kamu na gero, kamar shi ne nan ga hannunki ana wanda aka ba su?
Shi ne wanda aka ba su. Bala yana da ma kuɗin da zai auno musu yanzu, sai dai in sahiya ta waye ya samu 50 ko 30 a sayo musu a rinƙa tura musu.
Suna sha idan an ba su?
Suna sha dole.
To yaya kamar babu wani abu da ya taɓa ko rashin lafiya haka da ta taɓa zo ma ɗaya daga cikin su tun lokacin da aka haihe su?
Babu.
Yanzu wane taimako kuke buƙata?
Muna taimakon abincin da za a ba su.
To idan misali an samu akwai hanyar da za a iya tura muku ko kuma a tura ma jama'a su taimako muku, kamar lamba ta waya ko ta lamba banki?
Au, muna da lambar waya kuma muna da.
Mai gida, menene sunanka?
Bashar Ibrahim.
Bashar Ibrahim, daga wani gari kake?
Bakura Local Government.
Wani gari daga cikin Bakura?
Yar Kufaji.
Yar Kufaji. To kai ne mijin ita wannan mata wadda Allah ba ƙaruwa 'yan biyu?
Eh, ni ne mijin.
'Yan uku kai na sai in ce. Na'am. A to ga ta yi bayani dangane da yanayin rayuwa take, wanda yake an ce kamar tunda kai ne mai gida, kai ne kai sanin duk irin abubuwan da kuke ciki dangane da wannan ƙaruwa da Allah ba ku, yanayin ɗawainiyar su, kamar wani ƙarin bayani za ka yi mana?
Eh, tabbas alhamdulillah. Kuma na gode ma Allah da Allah ya bani yan uku ɗin nan. Amma gaskiya muna cikin wani halin rayuwa.
Wani iri?
To na danganci da lamarin abincin yaran nan. Irin madararsu. Saboda maman ba ta da ruwan nono sosai. To kuma ni gaskiya bana da kuɗin saya musu madara. Abubuwan da duk dai yanayin yadda ake ciki, abincin da ma dai za mu ci ma mu kanmu dai gaskiya sai a hankali. Saboda irin tashin hankulan nan, dan ko a ƙauyen mu gaskiya ba mu da zaman lafiya. A yanzu haka a ƙauyukan namu za a ga muna guje-guje.
To kuma mun rasa ya za mu yi. Shi a sanadiyar na garzayo nan wannan hukumar right ɗin mai albarka, ina neman taimako ga al'umma Annabi a taimaka mana domin Allah.
Kamar yaushe aka haife su?
Eh, yanzu watan su 1 da sati 2.
Kamar gida ne ko asibiti?
An haifi ɗaya a gida, an haifi biyu a asibiti.
Ka yi bayani dangane da yanayin yadda rayuwa ta kasance ko take kasancewa dangane da yanayin ɗaukar nauyin ɗawainiyar ku kanku da kuma su jarirai ɗin. Can lokacin haihuwarsu, kamar yaya aka samu, ya gwagwarmaya aka yi wajen biyan asibiti da sauran, tunda kun ce asibiti aka haifi guda biyu?
To lokacin dai haihuwarsu lalle da lalle an je asibiti, kuma lalle bashi na ci na jama'a. Dai a yanzu haka ma yanzu mai wanda ya bi ni bashi yana nan ma ya sa ni gaba da in bashi kuɗin da na ranta.
Kamar yanayin noma, ba a yi noma ba?
A gaskiya ba mu yi noma ba.
Saboda me?
Saboda halin tashin hankalin ɓarayi.
To yanzu su waɗannan 'yan biyu ɗin duka mata ne ko duka maza?
Mace biyu, namiji ɗaya.
'Yan uku naka son in ce.
'Yan uku ne, mace biyu, namiji ɗaya.
Na'am. To yanzu a wane taimako kuke nema daga al'umma Annabi domin ganin cewa su waɗannan jariran da Allah ya baku 'yan uku kun iya ɗaukar ɗawainiyar su har Allah Subhanahu wa ta'ala ya raya su?
To yanzu dai muna neman taimako madararsu. Saboda tun lokacin da aka haife su ni na ɗan taimaka, na ɗan yi ƙoƙari dai na je na siyo gwangwanin madara ɗaya. Suka shanye shi kuma ban ƙara samun kuɗin da na ƙara saya musu madara ba.
To yanzu kamar tunda babu, kamar ita uwar bata da nonon shayar da su, me suke ci kenan?
To shine mutane na ba mu shawarar mu samu gero mu dinga ɗan daddaka musu, ana yi musu kamu. To a ƙarshe dai ni dai saboda ba mu yi noma ba, ina ɗan sayan kunu na naira 50 da naira 30 a ɗura musu a fida, ana ɗan babbasu. Hatta ma da bisa san suna, wallahi bashi ni ci. Wallahi ni yi suna nasu.
Menene sunanka?
Muhammad Bello Hakimi Musa.
Hakimin?
Yar Kufuji.
Hakimin Yar Kufuji. Na'am. To ga ka kai ne ka zo da su waɗannan mutane da Allah ya albarkace su da samun ƙaruwa ta 'yan uku. Kamar me ya jawo hankalinka ko kuma me ya tilasta har sai an zo nan neman irin a yi haka a nemi taimako?
Mai girma chairman na hukumar Human Rights, wannan ƙungiya mai albarka, muna jin labarinta, Allah Subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu da su bisa ga ƙoƙarin da suke da gudunmawar da suke, shi yasa ne ƙoƙarin kawo waɗanga mutane a taimaka musu ga darajar da Allah ya wa ƙungiya.
To kamar menene kamar babban lalurar su?
Babban lalurar su ita ce matsalar madara ta ciyar da waɗannan yaran, Allah ya sa su kai yadda suke iya cin abinci kamar da mutane suke cin abinci.
Kamar su iyayen suna da rauni sosai kenan.
Eh, uwayen suna neman taimako. Sannan masu bendin sun zo sun hana mutane su yi noma da na shinkafa da na hatsi. To suna da buƙatar taimako, shi yasa ni kuma ni jagoranto su na kawo su nan da mai girma chairman na hukumar Human Rights na jihar Zamfara.
Wani zai ce a matsayinka na hakimi kamata ya da ka fara daga gida a nema musu taimako, kuma an gwada haka nan abin ne bai isa ba.
To akan mutane kowane yana cikin wani yanayi na tashin hankali na ƙasa. Kaga ba za ka tunkari wani mutum ba. Shi yasa ni kuma na ga ya kamata zan da muna da kyakkyawar hulɗa, sai na zo na jagoran da kawo su nan.
Mana
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna ɗan Suleiman Mustapha yau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocacy Center Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
Ciyaman, ga su waɗannan bayan Allah sun zo da wato wani albarka da Allah ya ba su na samun ƙaruwar 'yan uku, wanda yake kuma bisa bayanan da suka gabatar sun bayyana bayani mai sosa zuciya dangane da yanayin takalihun su, musamman ko da a ce mutane mu yanzu da muke manya a ce muna amfani da akamu na gero, wato wani abu ne, wani ƙalubale ne. To.
Balle su kuma wanda suke jariran da ya kamata a ce ba shine abincinsu ba. Kamar yaya kuka kalli wannan abu, kuma ya kuka ji da samun wannan ƙorafi, ya kuma za ku taimaka domin ganin cewa an samu taimako gare su?
To, na farko dai mun ji musu daɗi kuma mun taya su murna, ita musamman ita mahaifiyar da wannan ɗaya guda uku sun kai zo daga cikin cikinta, muna mata murna. Na biyu, muna kira ga makwabta na shiya da na anguwa da na gari wanda yake sun yi tattaki ne tun daga ainihin garin Bakura, Bakura Local Government kenan. Na san cikin garin Bakura akwai mawadata kala-kala.
Kamar cikin Bakura suke ne?
Eh, akwai ƙauyen Bakura, 'Yar Kofoji.
'Yar Kofoji.
Cikin 'Yar Kofoji, cikin Bakura Local Government. Tun daga 'Yar Kofoji wani gari ne wanda yake sun yi sunan noman shinkafa, kuma manoma ne na ƙwarai, kuma akwai masu arziki cikin garin sosai. So muna kira ga mutanen garin 'Yar Kofoji su ba waɗannan mutane gudunmuwa da ɗauki don mu ga cewa ina yare da an ka haihuwa an inganta rayuwarsu, da kuma ainihin su uwayensu da suke cikin wani raɗaɗi na talauci, don a farfaɗo da tattalin arzikin su yaran da kuma rayuwarsu. Tun daga mutanen 'Yar Kofoji har zuwa garin mutanen garin Bakura, su ba waɗannan mutane ɗauki don a samu a ga cewa an rayar da wannan yara su ma sun zama mutane. Zuwa ga mutanen jihar Zamfara da ma mutanen ƙasa da na Najeriya baki ɗaya. Kuma insha Allah daga yanzu nan mu ma za mu ɗauki wani mataki na gaggawa. Zan sa Malama Aisha ta ɗauki uwar da yaranta zuwa ma'aikatan mata da ƙananan yara, Women and Children kenan, insha Allah daga yanzu. Kuma akwai ubanmu, kakanmu, jagoran wannan ƙungiya, mai martaba Emir Gusau. Insha Allah za mu sa ita ma Hajiya ta je da yaran nan gidan, mu fara ganin za a samu agaji na gaggawa in Allah ya yarda. Don na san ita ma'aikatan mata da ƙananan yara, insha Allah da zuwa, insha Allah emergency ne za a fara samu musu gudunmuwa ta gaggawa. In Allah da za mu yi duk mai yiwuwa ganin cewa mun taimaka wa inda mutane insha Allah. Kuma daga ƙarshe, dukkan masu neman mu da irin wannan matsaloli suna neman mu a ofishinmu da ke Kambar Plaza, kusa da Yar Dole, gefen Government House, a gaban Jari Bola, inda ake sai da babura, ko kuma ta namba waya 08132494755. Masu kallon mu, muna godiya bisa gudunmuwar da kuke ba mutanen jihar Zamfara. Allah ya saka muku da alheri. Assalamu alaikum.
Alaikum.